Masu saurare, barka da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Sadarwa. Shirin da a cikinsa muke duba akan abubuwan da suka shafi fasahar sadarwa ta zamani da ma abubuwan da ke kai kawo a kafafen sada zumunta. Sunana Okashatu Ibrahim Wakili.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
To a makon da ya gabata kun ji yadda Salahuddin Muhammad ke mana bayani akan yadda shafukan sada zumunta ke naɗar bayanan masu amfani da shafukan ta hanyar ɗaukar sauti ko kuma amfani da hotunansu domin ɗora musu tallar da ta yi daidai da ra'ayinsu. To a wannan makon na tambayi Salahuddin, shin ko hakan yana da illa a rayuwar masu amfani da shafukan?
So wannan ba zai zama maka abin barazana ba. Bayan ba barazana kuma ba wani babban illa. Babban illan kawai shine idan kai ba mutumin kirki ba ne, so abubuwan da kake yi a zahirinka da baɗininka, online ɗinka ma da offline ɗinka da duka ba abubuwa masu kyau ba ne. So gaskiya ka sani abu ne wanda zai iya magana a kanka, abu ne wanda zai iya kama ka, abu ne wanda zai iya tona maka asiri cikin hanya mai sauƙi. So shine kawai. Amma dai in dai har wai kana rayuwanka ne kawai normal normal rayuwanka, so ina ga ba wani babban abu bane, saboda already waɗannan abubuwan tun shekaru ne, shekaru tun lokacin da aka fara smartphones haka kawai abubuwan suke. Ba wani babban illa da wannan abun zai yi. But as for now dai abin da zan iya faɗa maka kenan. So ka sani yanzu internet ya riga ya canja, wayoyinmu, duk abubuwan da suke kusa da mu, da suke tare da mu, suna kallon mu, suna ganin abubuwan da muke yi. So tona mana asiri ba abu ne mai wahala ba sosai da sosai gaskiya.
To Salahuddin, idan mutum yana so ya kare kansa daga waɗannan shafukan, ta yaya zai hana su ɗaukar waɗannan bayanan?
Gaskiya idan har kana so ka daƙile, sai dai ka daina amfani da su. Ka daina amfani da su kuma ka daina amfani da irin su smartphones da sauransu. Shine kawai hanyar da za ka bi domin ganin cewa ka daƙile, ka magance. Amma muddin za ka ba su, saboda abu ne wanda ya ne zan saka maka ne. So akwai in dai za ka yi amfani da wani application ko wata shafin sada zumunta, so dole kana buƙatan ka ba ta izinin amfani da kyamarar wayanka. Dolen ka ne. Saboda ba yanda za ka ɗaura bidiyo a Facebook idan baka ba ma Facebook dama amfani da kyamarar wayanka ba. To dole ya kasance ai bidiyon da audio. To za ka ba ta daman ɗaukan bidiyon ka da kuma audiyon ka duka. To da muryanka da kuma bidiyoyinka abu ne wanda dole za ta samu a duk lokacin da take so. Ka gane, ina misali da Facebook ne saboda Facebook ne mutane da yawa suka fi amfani da shi, suka fi sani. But duk yawanci social media ma haka ne. Idan muka zo ma ba wai zallan wannan ba. A yanzu za ka ga in kana amfani da wannan shafin sada zumuntan, za ka ga sun ce maka ka ba su damar amfani da cookies. Ka yi accepting cookies, wannan cookies ɗin ai kawai mutanenmu suna ce yes yes ne saboda suna so su yi amfani da website ɗin. Maganar gaskiya shine in za ka shiga wannan yanar gizon, bayan da za a yi baka ba ta wannan izinin ba, saboda in baka ba ta wannan izinin ba, babu yanda za a yi ta samu abin da take so a wajenka. Kuma in ba za ta samu abin da take so a wajenka ba, ita ma ba za ka iya amfani da ita ba. Saboda haka in kana so ka yi amfani da ita kuma, kai ma to za ka ji kawai ka ba ta dama ta samu abin da take so a wajenka.
Shi wannan cookies ɗin meye shi kuma wani aiki yake yi?
Yanzu idan ka shiga wani wajen sada zumunta ka ce a wani yanar gizo aka ce maka ka yi accepting cookies, ka yi accepting ɗin wannan cookies ɗin. Wannan cookies ɗin yana naɗan bayanan abin da ka yi a cikin website ɗin ne. In ka yi wani abu a website ɗin zai naɗi me ka fi so saboda behavior ne, human behavior ne, zai fahimci me ka fi so, me kake so kuma menene da misali in website ɗin misali na courses ne, wani course ka siya, ka gane? Idan ka siya wannan course ɗin sai kuma aka ga a course ɗin yana da alaƙa da entertainment misali. Su wannan website ɗin za su sayar da bayanan ka ne Ma sauran websites ɗin da kake amfani da su. Saboda kar ka manta, babu website ɗin, yawanci duk website ɗin da kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi sign up, sai ka yi sign up, sai ka yi sign in, sai ka yi register da su. So saboda haka in ka yi register a Facebook, ka yi register a Google, ka yi register a YouTube, ka gane, sai ka ga in ka shiga waɗannan yanar gizon ko kuma shafukan sada zumuntan da ka ga kana ganin abubuwan da kake so, kalan abubuwan da kake so, abubuwan da interest ɗinka su ne a wajen su kake so. So abin shine kawai, in dai kana so ka daina, ka daƙile, to gaskiya sai dai in za ka daina amfani da su. Zama za ka daina amfani da smartphone, irin wayoyi na zamani masu kyau irin wanda muke amfani da su. So shine kawai da in da ka koma shekarun baya. Abun shine ba wani babban abu bane, it's just that kawai ya kamata mutane su kasance, in dai kai mutumin kirki ne ma, baka da abin da za ka samu matsala a kai. Don saboda ko irin su dark web da sauransu, ai wajaje ne wanda yanzu they are penetrable, ko ana penetrating, ana samo bayanan mutane a ciki da sauransu. So abun ba wani babban abu bane.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Sai godiya ta tari a gun masoya.
Masu saurare, a nan kuma zan yi sallama da ku a cikin shirin na Duniyar Sadarwa. A madadin Salahuddin Muhammad wanda muka kasance da shi, ƙwararre kuma masani akan shafukan sada zumunta da kuma yadda suke aiki. Ni Ukashi Ibrahim, wakilin na shirya na gabatar, ke cewa na bar ku lafiya.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.